Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 43. Harara Aslam ya watsa mai tare da cewa, an gaya maka kowa ma irin ka ne? Ni duk ba wannan ne ke damuna ba. Dr. Bash ya ce, to me ke damun ka? Na gane malam, kawai tsoronta kake yi, mai tsoron mata kawai. Ya gane maganar cikin sigar zola. Aslam ya ce, kai ma shaida ne, ni ba matsoraci ba ne, ko da can balle yanzu. Dr. Bash ya ce, na sani ai, ba tsoron kowa nake nufi ba, tsoron Asma nake nufi. Aslam ya ce, ko ita bana tsoronta. Bash ya ce, ƙarya kake yi. Me yasa ranar da asirinka ya tono ta gane ciwon ƙarya kake yi, ka kasa tunkara ta kai tsaye, sai da ka kasa bacci sannan ka je? Aslam ya ce, ai laifi na mata, shi yasa, ba wai dan tsoro ba ne. Dr. Bash ya kwashe da dariya tare da cewa, ka yarda kawai malam, kana tsoronta. Ran Aslam fa ya fara ɓaci ganin yadda Dr. Bash ya dage akan tsoron Aslam yake. Asma yake. Haka suka yi ta musu, Aslam na magana a zafafe yayin da yake ta ƙoƙarin kare kansa. Bashir kuma na ta kwasar dariya da gangan, kuma yake ta ƙoƙarin kunna Aslam ɗin. Sai da ya tabbatar ya kunnu iya kunnuwa sannan ya ce, yanzu na ji, ka dai dage ba tsoronta kake ba. To na ji, amma fa ba wai na yarda ba ne. Idan kana so na yarda yau ka tabbatar min da haka. Ni kuma wallahi idan har yau kai disvirgin ɗinta zan yarda ba tsoronta kake ba. Musa bet ma wallahi ka faɗi duk abin da kake so. Aslam cikin huce ce, haka kace ko? To shikenan, ni kuma zan tabbatar maka da hakan yau ba sai gobe ba. A haka suka ajiye wannan chapter suka kama wata. Ba su suka bar asibiti ba sai da ana kiran magariba. A masallacin bakin asibitin suka yi sallah. Bayan sun fito Bash ya ce, sai ina yanzu? Aslam ya ce, gidan Rabi'a zan je na ɗauke ta mu je gida. Daga nan kuma mu gaisa da Ummi. Bash ya ce, ni ma nan za ni na ɗauki Batul. To amma da na ce sai na yi sallar isha'i. Amma mu je kawai, ka san an ce tafiya bibbiyu ya fi daɗi. Kowane motar shi ya shiga suka ɗauki hanyar anguwar Fadukwai inda gidan ya Rabi'a yake. Suna isa ƙofar gidan, motar Abban Hanifa na shawo kwana ta ɗayan hanyar. Dukansu kusan a tare suka yi fakin, nan suka shiga gaisawa. Dr. Bash ya lokacin ya mai barka baki da baki, nan kuma ya kira Rabi'a ya gaya mata gashi da su Aslam, sannan suka shiga. Ba ma kowa a falon, duk suna ciki. Zama suka yi, Abban Hanifa kam ɗakin shi nufa. Ba su fi 5 minutes da zama ba, Ummi ta sallama a falon. Fuskar ta washe take cewa, oyoyo yara na, sannun ku da zuwa. Ina azkar na ji Rabi'a na faɗin isowar ku. Daidai nan ta ƙaraso ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Dr. Bash ne ya fara saurin sauka daga kan kujera, ya shiga gaishe ta tare da mata barka da isowa lafiya. Aslam kawa matsawa ya gabanta, ya tsugunna tare da sa hannu ya kamo hannunta ɗaya ya riƙe fuskar shi cike da farin ciki. Ganinta ya ce, sannu da zuwa Ummi, fatan ki iso lafiya. Murmushi tai tana ɗaura ɗaya hannunta akan tarin sumar kansa. Ta ce, lafiya ƙalau my son, fatan na same ku lafiya. Ya ce, lafiya ƙalau, na yi kewarki sosai Ummi. Ta ce, ni ma haka my son, ya aiki, ya iyali? Ya ce, alhamdulillah Ummi. Ta ce, masha Allah, Allah Ubangiji ya muku albarka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya muku albarka baki ɗaya, ya ƙara muku zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Kusan haɗa baki suka yi dukkansu, Bashir, Aslam da yara Bi'a da Batul da fitowar su kenan daga ciki, da kuma Amir da shigowar shi kenan falon. Wurin cewa amin amin Ummi. Sai sannan ta sauke hannunta akan Aslam, shi ma sakin hannunta ya nemi guri kusa da kafarta ya zauna. Amir kuwa hannu ya ba Aslam da Dr. Bash suka yi musabaha. Sannan ya tsugunna ya gaida Ummi kafin ya koma kusa da Dr. Bash ya zauna. Ya Rabi'a da ta zagayo ta zauna kusa da Ummi ne. Ta ce, ya Aslam, ya Amir da Dr. Bash, ina wunin ku? Amir ya amsa da lafiya ƙalau sister. Aslam ya amsa da ina gajiya, yayin da Dr. Bash ya ce, lafiya ƙalau Aunty Rabi'a, barka fa, Allah ya raya. Da amin suka amsa. Batul ma ƙarasowa ta ta gaida Aslam da Amir, ta nemi guri ta zauna. A fakaice Dr. Bash ke hararta. Anan ta gaida kowa ban da shi. Hararta Ummi ta ce, shi Bashir ɗin uwa ya kashe miki hala? Kallon Ummi ta tana ɗan zumburo baki, sannan ta kalle shi ta ce, to ina wuni? Duk dariya suka saka mata banda Aslam da ya kalle ta ya ɗauke kai. Shi fa har yanzu bai jin zai iya sake musu fuska. Dan rashin son raini a jininsa yake. Asma ce ma Asman shine kawai zai lamunci ta raina shi, ita ma albarkacin soyayya. Daidai na Amira ta shigo falon, samun ta yi suna dariya. Bata san ko na meye ba, ta je ƙaraso. Zama ta yi a hannun kujera kusa da yara Bi'a, ta kalli Aslam da Dr. Bash ta gaida su a tare. Amsa mata suka yi gaba ɗaya, sannan ta maida kallon ta kan Amir. Tunda ta sawo kai falon yake ta binta da kallon love. Yana murmushi ta ce, yayana barka da dare. Ka dawo lafiya, ya aiki? Fuskar shi a washe cikin farin ciki da annashuwa. Ya amsa mata cike da kulawa.
Ya Rabi'a ta ce, "O ni Rabi'a, duniya mutane kala kala. Waccan ta ƙi gaida nata mijin, wannan kuma sai da ta ware shi daban sannan ta gaishe shi, bata haɗa shi cikin jam'in mutane ba. Lalle yaran momi kuma kuna sha'anin ku. Kai kuma ya Amir, babu ko kunya kake mata irin wannan kallon a gaban mu." Hararta Amir ya suka ɗan taɓa wasa da dariya da Rabi'a kasancewar su abokan wasa. Ummi ce ta kalle ta tare da cewa, "Ya ishe ki haka Rabi'a, saka idon ki ya fara yawa. Ina ruwanka, ina ruwanka?" Wai dariya ya Rabi'a ta yi. Su Asma da Zahra da Khadija ma fitowa suka yi bayan gaisuwa suka zazzauna aka shiga ɗan fira jefi jefi. Ya Rabi'a ta miƙe ta kawo wasu Aslan abin taɓawa. Abban Hanifa ne ya fito ya yi wanka ya canza kaya. Kallon siya yana ba ma Amir hannu wanda shine basu gaisa ba. Ya ce, "A'a guys, ku ce duk kuna nan kenan." Matar shi ta amsa da, "Ba dole ba, kowa ya biyo sahu." Dariya yayi sannan ya shiga gaisar da Ummi. Daidai na kuma aka fara kiran isha'i. Kallonta ya ce, "Ni dai na yi masallaci." Amir ne ya miƙe tare da cewa, "Mu je ni ma." Sauran ma suka miƙe. Aslam ya kalli Ummi ya ce, "Ummi mu bari mu yi sallah." Ta ce, "To sai kun dawo." Sannan suka fice. Su ma matan ciki suka koma suka yi sallah, dama sun riga sun ci abinci. Na Ummi ta buɗe jakar Asma ta kwaso sauran magungunan da ta bata ta ce, "Karɓi ki shanye ki bani hannu. Tunda kin ci abincin a nan kenan. Yanzu in kin je gida ba lalle ki sha ba." Sai da Ummi ta mata kat a lokacin nan sannan ta bar ta haka. Wadda su Aslam suka dawo ba su shigo ba. Abban Hanifa ne da ya shigo ya shaida musu mazajen su na jiran su waje. Kowacce kuwa ta tattaro kayanta suka yi sallama da Ummi suka fito har main falo suka rako su. Har Asma za ta fita daga falon Ummi ta kira ta a kunne ta raɗa mata, "Daga yau ki dinga mayar mai da martanin, kin ji?" Cike da kunya ta gyaɗa kai. Rabi'a da ta gama kasa kunne bata jiyo komai ba ta ce, "Wai Ummin mu, ni fa ban gane ba." Ummi ta ce, "Ai ba za ki gane ba Rabi'a. Ku je ko abinku, kar ku ɓata musu lokaci, sai da safe. Ku zo gobe da wuri, kun ji ko?" Da to Ummi suka amsa sannan suka fice. Kowace motar mijinta ta shiga suka ɗauki hanyar gidansu. Suna fita layin Kamal na shigowa. Shi ma bai wani daɗe ba ya ɗauki dijansa suka wuce. A hankali yake tuƙin cike da ƙwarewa, zuciyar shi kuwa cike take da annashuwa. Yana yana kallon ta yana murmushi. Ita kam Asma gaba ɗaya hankalinta na gama maganganun da suka yi ɗazu da Ummi. Babu abin da ya fi tsaya mata a irin cewa da Ummi ta dinga mayar mai da martani. Aslam ganin ta yi nisa ya sa ya kunna waƙar Sai da Ke na Hamisu Breaker yana bi a hankali. Sautin waƙar ne ya dawo da hankalinta kan shi akan ɗan bakin shi. Ta sauke idanunta inda yake motsa shi a hankali yana bin waƙar. Kar ki bar ni sahibata, kar ki ƙi ni ki fahimta. Sai da ke za ni huta, zuciyata da ke ne ta lallaɓo, ta amince ki mai da ni ɗan dako. Shiru tai tana sauraron waƙar da yake yi har cikin zuciyarta. Kowane baiti da ɗaya na waƙar ke taɓawa. Ji take kamar ita aka rera wa waƙar. Har suka ƙaraso gida babu wanda ya ma wani magana cikin su. Bayan ya kashe motar ya fakin, zagayowa ya buɗe mata ƙofa. Ɗagowa ta ta kalle shi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na gode Miss Aslam." Kashe mata ido ya tare da cewa, "You are welcome." Fitowa ta ya kulle motar tare da ɗaukar jakarta suka shiga ciki. Suna shiga falo ya zauna a kujera yana cewa, "Wash, yau na gaji, gaba ɗaya jikina ciwo yake min." Ita kam jakarta ta ɗauka tare da ƙarasawa ciki. Wanka ta shirya cikin ƙananan kaya marasa nauyi. Ta yi wanka da daddaɗan turarenta sannan ta fito falon. Tana baza ƙamshi a tsaye ta same sa. Yana niyyar shiga ciki kallon ta yayi. Ta yi mai kyau sosai. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Har kin yi wanka?" Murmushi ta mai ita ma ba tare da ta tanka ba. Ya ce, "To ni ma bari na yo na zo ki bani labarin abin da ya faru yau a gidan aikin suna." Ta ce, "Ai ko je ka dawo ka sha labarin. Bari na samar maka abin da zaka ci kafin ka fito." Ya ce, "Okay, thanks." Ya wuce ya shiga ciki, ita kuma ta wuce kicin. Jollof ɗin spaghetti da ya ji kifin gwangwani da kayan lambu ta mai. Shaf kuwa ta gama ta kwashe ta kawo dining. Tana cikin jerawa ya fito shi ma cikin ƙananan kaya. Kujera ya ja ya zauna tare da cewa, "Masha Allah, ‘yar aljanna, sannu da ƙoƙari." Murmushi ta tare da ɗaukar plate ta shiga serving nashi. Shanye plate ya tab sannan ta tura mai gaban shi. Fork ya ɗauka ya ɗibi taliyar ya kai loma ɗaya bakinsa. Ajiye fork ɗin ya yana limshe ido tare da mimi da baki. Hannu ya kai riƙe kunnen shi ɗaya yana murzawa yana gyaɗa kai. Tana ganin ya fara haka ta san ƙarshen maganar. Dariya ta kwashe da shi tana cewa, "Zaka fara kenan ko?" Buɗe idanu yana murmushi ya ce, "To ai ke ne wallahi. Kin iya girki mai daɗi da saka mutum santi."
Taste ɗin girkin ki ɗaya da na Momi. Kai naki ma yafi nata daɗi. Na yanzu ita ta ɗan manyanta, komai nata ya rage quality. Zaro ido ta ce, "Inna lillahi, Momin kake ce ma haka? To ko sai na gaya mata." Dariya kwashe da shi yana cewa, "Ai na san ba za ki iya ba ne, yarinya." Haka yake ta cin abincin suna fira cikin nishaɗi har ya kammala. Falo suka dawo, ya zauna akan three-seater tare da ɗaukar remote yana canza channel. Zuwa ta kwanta a kujerar da ya zauna tare da yin pillow da lamps ɗinsa. Tana kallon fuskar shi. Shi ma kallon ta ya bayan ya gama canza channel ɗin ya saka wanda yake son ya kalla. Kashe mata ido ya tare da cewa, "Yanzu kuma sai ki bani labarin abin da ya faru yau a gidan Rabi'a." Murmushi ta tare da cewa, "Oya, kakkaɓe kunnenka ka sha labari." Karkaɓewar koye tiryan tiryan ta fara bashi labarin tun daga zuwan ta gidan, irin rungumar da suka ma juna ita da su Batul, da irin farin cikin da suka yi na ganin juna, har aka gangaro batun ciki. Kallon fuskar ta yake babu ko kyaftawa, zuciya cike da wani irin rauni. Tunda ta fara bashi labarin batun cikin da ƴan uwanta ke da shi, zuciyar shi ta karye, tausayin kansa ya kama shi. Daga yanayin yadda take bashi labarin cike da tsuwa da shauki, ya tabbatar mai da abin ya shige ta sosai. Take ya ji a zuciyar shi ya zama wajibi yau shi ma ya ajiye duk wani abu gefe ya kusance ta, ko su ma za su samu nasu cikin. Gefe guda kuma ga bed ɗin shi da Tabash da ke dawo mai dalla-dalla a zuciya kamar a yanzu suke kullawa. Tuni idanun shi sun rine, ya ma daina fahimtar labarin da take bashi. Da wani irin sauti ya kira sunanta, take hankalinta ya dawo kan shi. Ta ɗago da idanunta ta sauke a cikin nashi. Ji ta gabanta ya faɗi, me ya same shi ne haka yanzu yanzu? Shi ma na kallon cikin idanunta ya ce, "Kina son ciki ke ma?" Jim ce kaɗan kafin a hankali ta gyaɗa mai kai, nan da gasken tana so ita ma. Ya sake cewa, "Kin amince min a yau na baki ciki da yardar Ubangiji?" Duk da ta daɗe tana jiran wannan ranar, sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Duk da ta daɗe tana jiran wannan rana, sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Zuba mata ranannin idanun shi yana kallon fuskarta. Zuciyar shi na bugawa da wani irin sauri, cike yake da fargabar amsar da zai fito daga bakinta. Azuma kan gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa, ta sani a yadda take jin soyayyar shi a zuciyarta a halin yanzu. Babu abin da zai nema a gare ta ta hana shi, muddin tana da shi. Kuma bugu da ƙari ai ciki ya ce zai bata, wanda a halin yanzu babu abin da take buƙata sama da shi. Ganin ta yi shiru tana tunanin amsar da za ta bashi, yasa ya sake cewa, "Dan Allah mai Husna, kar ki ce no, ki bani dama mu ma mu samu namu cikin yau." Kallon cikin idanun shi take ta kasa cewa komai. Maraice fuska yana binta da irin kallon "please ki tausaya min ɗin nan." Lumshe dara-daran idanunta ta yi ta buɗe akan fuskar shi. Sake tambayar ta yi cikin marainiyar murya, "Kin amince min ko, mai Husna?" A hankali ta sake lumshe idanunta ta buɗe cikin nashi. A cikin ƙwayar idanunta ya fahimci me take nufi. Hakan na nufin ta amince mai su zamto abu guda kenan. Wani irin sanyi ya ji yana ratsa zuciyarsa. Wayyo daɗi. Yau shi Aslam zai mallaki Husnarsa? Yau shi Husna ta amince ta mallaka wa kanta. Wani irin shauki ne ya ji ta ɗebe shi a zafafe. Ya haɗe bakin shi da nata ya shiga bata wani irin hot kiss mai birkita brain. Bai ƙara birkicewa ba sai da ya ji ta miƙa hannu ta tallafo ƙeyarsa ta shiga mayar mai da martani da irin nata salon da bata san ma tana yi ba. Birkice mata ya take ya shiga miƙa hannun shi kowane saƙo da lungu na jikinta, tun daga sama har ƙasa yake laƙe ta, yayin da bakin su ke nan manne cikin na juna. Ya take jin saƙon shi na yau na shigarta ya linka na kullum so 10. Hakan na da nasaba da haɗin ingantattun magungunan da Ummi ta mata ɗurar su ɗazu. Ita karan kanta a halin yanzu da zai ce zai bar ta to haka, to ba shakka ko ba za ta san sanda za ta neme shi ba kamar yadda ya so tun farko. Sai da suka kwashe kusan 20 minutes aka kafin ya raba bakunan su da na juna. Ajiyar zuciya suka shiga saukewa, idanuwansu sun rine kamar gauta. Tare da ita zaune kafin ya shiga ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. Yau kam bata hana shi ba, sai ma taimaka mashi da ta shiga ƙoƙarin yi ta hanyar ɗaga hannayenta har ya samu nasarar zare rigar. Take fararen madaidaitan cikakkun 'yan biyunta suka bayyana ɓaro-ɓaro, babu ko bara a jikinsu. Yau ne ganin shi da su na biyu a haka zahirin murara. Ta ranar da ya fara ganin su a ɗakin Momi ranar ɗaurin auren shi da Zee, har yau da ya sake ganin su a karo na biyu, daidai da minti ɗaya hoton su bai taɓa gogewa a brain ɗinsa ba. Yau kam kallon ƙurilla yake bin su da shi, kallon halal, ba irin kallon tsoron da ya masu ɗakin Momi ba. Tabbas kallon tsoro, don yau ne yake ganin asalin kyau da tsari da cikar da Allah ya masu. A hankali ya miƙa hannun shi tare da yi musu wani irin tafka cikin wani irin style na musamman. Asma ji ta kamar numfashinta zai ɗauke tsabar wani irin shock da ta ji a lokacin da hannayensa suka sauka a kansu. Shi kam Aslam wutar kanshi ne ta ɗauke ɗib na wucin gadi. Duk yadda yake hasaso taushi da laushinsu, abun ya wuce haka.
Ya daɗe yana mafarkin wannan ranar da zai cika hannayen shi da waɗannan kyawawan halittu na ƙirjin Husnar shi. Wani irin maza ya shiga masu na musamman, yana wasa da su cike da ƙwarewa. Take jikinta ya kama wani irin kakkarwa, tana neman ta kasa zannuwa. Charging point ɗinta kuwa ji ta yana mata wani irin zullo mai gigitarwa. Ganin haka yasa ya kwantar da ita kan kujerar tare da kifa kanshi a ƙirjinta, ya cafki bobs ɗinta guda ɗaya. Ya shiga tsotsa cike da ƙwarewa, ɗayan kuma ya kifa hannun shi akai yana murzawa. Shikenan kuma Aslam ya ida sabirkita ta. Take ta matse kafafunta da ƙarfi don ji take kamar ƙasanta zai zullo ƙasa. Hannu ta saka ta ƙara danne kanshi sosai a ƙirjinta, tana yamutsa sumar kansa. Sai da ya tabbatar gaba ɗaya bata cikin hayyacinta, bata ma san me take yi ba. Sannan ya miƙa hannun shi ƙasa ya zare dogon wandon da ke jikinta, ya cille ya rage daga ita sai pant. Gaba ɗaya hankalinta ya gushe, bata san wainar da yake toyawa ba. Idanunta a rintse suke, ta kasa buɗewa ta kalle shi. Shi ma gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi, nashi kayan ya shiga zarewa da ɗaɗɗaya yana cilli da su. Sai da ya rage daga shi sai boxer. Gaba ɗaya burin shi bai wuce ya ji shi yana iyo a tekun zumar ta ba. Baya jin yana da ƙarfin da zai iya ɗaukar ta zuwa ciki. A halin yanzu kuma ya tabbata ba za ta iya takawa da ƙafarta ba. Gara kawai su tsaya a nan ɗin haka. Haka Allah ya so, su kuma a falo za su fara cin nasu amarcin. Cikin rawar jiki ya miƙe ya kashe wutar falon. Ko ina ya yi duhu sai ɗan hasken da ke ratsowa ta windo. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai bari ke muku fatan alkhairi.